Wacce za ta yi mana tsarkakakkiyar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta da lafiya wanda aka kawo a madadinta sai a kira mai faɗi da ta sai gobe mana. Madadinta mai faɗi gobe mana faɗi.
Hankali bayan ki.
Na so a ƙarshe mai faɗi a bashi duk a bari sai mun kuma da an haɗa ɗaliban annabi da aka yi insha Allah sai mu su gama. Sun gama sai mu kawo abubuwa ba mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka fara ina na sai a sai sun gama mana.
Za mu kirawo Binta Magaji wacce za ta yi mana bayani akan ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jaruman makarantar nan wacce ta riƙe makarantar nan da ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda ta kowa ne abin ya zo da sa. Ɗaya daga cikin babbar ɗa mace malama Nafi, wacce kowa san malama ta makarantar nan ko kusan ta ba. Allah ya mata rama to kun samu yadda ta maye gurbin da yake. Da haka a mata addu'a Allah ya dafa mata ba da zuri'a kuma Allah ya ji kan malama. Wannan ƙasar da Allah aka da bi Allah mu waƙa malama Nafi ce. Masha Allah, malama Nafi bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ɗaukar cikinsa sallallahu alaihi wa sallama. Yayin da Nana Amina ta ɗauki ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abubuwan mamakai sun bayyana ga cikinsa. Sahal ɗan Abdullahi Tafsiri, Allah ya yarda da shi, ya ce, yayin da Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi nufin halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin mahaifiyarsa Nana Aminatu a daren Rajab, ya kasance daren Juma'a, ya umarci Ridwan mai tsaron gidan aljanna da ya buɗe aljanna Firdausi. Mai kira ya kira a cikin sammai da ƙasai: ku saurara, hakika haske abin taskancewa wanda annabi mai shiryawa ya kasance daga gare shi ya sauka a cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa, wanda a cikinsa za a yi halittarsa, ya fito zuwa mutane, mai bishara kuma mai gargaɗi. A cikin ruwayar Ka'ab al-Ahbari, hakika shi an kira a wancan dare a cikin sammai da ƙasai da wanzuwarsa. Hakika haske abin tabbata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake daga gare shi ya sauka a cikin wannan dare a cikin Nana Aminatu, ya farin ciki a gare ta, sannan ya farin ciki. Gumaka a wannan rana sun wayi gari ababen karyewa. Quraysh ta kasance a fari mai tsanani da kunci mai girma. Sai ƙasa ta yi kore, bishiyu suka yi ciki, sai wani farin ciki ya zo musu ta kowane ɓangare. Sai aka ambaci wannan shekara wacce aka yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinta da shekarar buɗi da kwarjini. A cikin hadisin ɗan Ishaqa, hakika Nana Aminatu ta kasance ta zantar cewa an zo mata yayin da Hakika Nana Aminatu ta kasance ta zantar cewa ita an zo mata yayin da ta yi ciki da shi sallallahu alaihi wasallama, aka ce da ita: hakika kin yi ciki da shugaban al'umma. Sai ta ce: ban ji alamar da cewa na yi ciki da shi ba, ban samu wani nauyi ko ciwo daga gare shi ba yadda mata suke samu, sai dai cewa na lura da ɗaukewar al'adata mai zuwa ya zo min a tsakanin bacci da farke. Sai ya ce: shin kin san kin yi ciki da shugaban halitta? Sannan ya faɗakar da ni. Yayin da haihuwa ta kusanto ni ya zo min, sai mai faɗi ya ce: u'izuhu bil wahidi min kulli sharrin hasidin, summa summiyahu Muhammadan. Ina neman masa tsari da Allah ɗaya daga sharrin mai hassada. Sannan aka ambace shi da suna Muhammadu. An karɓo daga baban Zakariya Yahaya ɗan Ais. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanzu a cikin mahaifiyarsa wata 9 cikakku. Wani ciwo bai same ta ba, ko magwas, ko abin da yake bujurowa mata, ko abin da yake bujurowa daga mata. Wallahi ban taɓa ganin ciki mafi sauƙi kuma mafi girman albarka daga gare.
Shi ba. Yayin da cikinta ya yi wata 2, mahaifinsa Abdullahi ya rasu a Madina a wajen dangin mahaifiyarsa Bani Najjar, aka binne shi a Abuwa'i. An ambata ga ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, hakika shi yayin da Abdullahi ya rasu, sai mala'iku suka ce, ya Ubangijinmu, ya shugabanmu, annabinka zai wanzu maraya. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ni ne mai kiyayewa a gare shi kuma mai taimakonsa. Adirillahumma kabarahul karim bi arifin shatir min salatin wa taslim. Assalamu alaikum.
Za ta ja kasida da mahaifiyar wannan da yake ja mana a makaranta, yanzu za ta ja mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabi. أودعت لربي علام الغيوب نفسي ذي العيوب بجاه محمد. يا رب الأرباب اغفر لي ذنوبي في يوم الحساب بجاه محمد.
To alhamdulillah, kun ji da kenan. Muna kuma shirin ma mu ga ɗaya daga cikin ƴaƴan malama a tare su ma sun zama da cikin abokan tafiyar mu. So muke yayin da muka tafi ai mu zama su ne akan lamarin mu, haka ne ko ba haka ba? Yau ana ɗauke da ɗaya tana ga an gama da mu, an share mu, sai kuma ƴaƴan mu ne akai. Wannan maulidi shi ne maulidi na karo na 40 ba ɗaya da muke yi. Yau 39 shi ne maulidi da muke yi shi muke yi tsakanin yi wa annabi yabo da tsakanin karanta wasu abubuwa daga cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka waɗannan abubuwa kar su mantar da mu ko kan mu shagala akan mantawa da su. Haka na ga wannan karan dai kan yi kamar ma bacci na kuna yi ne.
Ina addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan malama Nafi, Allah ya jaddada rahama a gare ta, Allah ya ci gaba da kula da bayanta.
Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An karbo daga ɗan Abbas, Nana Aminatu ta zantar, ta kasance tana cewa mai zuwa ya zo min a cikin bacci yayin da cikina ya shuɗe wata 6, sai ya ce da ni, ya ke Aminatu, hakika kin yi ciki da shugaban talikai, idan kika haife shi ki ambace shi Muhammadu, ki ɓoye sha'aninki. Ta ce, yayin da abin da yake rikon mata ya riƙe ni, wani ɗaya bai san da ni ba, hakika na kaɗaita a ɗaki, Abdulmanafi yana ɗawafinsa, sai na ji wani rugugi mai girma da al'amari mai girma ya zo mini, sai na ga fika-fikan tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyata, sai razani ya tafi gabarina da dukkan wani ciwo da na sa, sai na sashi, sai wani haske maɗaukaki ya same ni, sannan na ga mata gwangwaye kamar da binai, kai ka ce 'ya'yan Abdulmanafi ne, kai ka ce suna daga 'ya'yan Abdulmanafi suna kusanto ni, sai suka bayyana. Ni ina mamaki ina cewa wa zai taimake ni, ya ina kuka san da ni? Sai suka ce da ni, mu ne su Asiya matar Fir'auna da Maryam da Imrana, waɗannan kuma hurul in ne. Sai al'amari ya tsananta a gare ni, ni ina jin rugugi a kowace sa'a, mafi girma mafi wuya daga abin da ya gabata. Ina tsakanin wancananka. Sai ga wani dibaji fari, hakika an shimfiɗa shi a tsakanin sama da ƙasa. A yayin nan sai ga mai faɗi yana cewa, ku ɗauke shi ga barin idanuwan mutane. Ta ce, sai na ga wasu maza hakika sun tsaya a cikin iska da ƙasake na azurfa a hannayensu. Sai na duba, sai ga wani yanki na tsuntsaye, hakika sun kewaye ɗakina, bakunansu na zumun rudu, fika-fikansu na yakutu ne. Sai Allah ya yaye ganina, sai na ga mahudar rana da mafaɗarta da tutoci uku ababen kafawa, tuta ta ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗarta, tuta ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ni, sai na haife shi sallallahu alaihi wasallama.
مريء أسفرت عنه ليلة الجراء، ليلة المولد الذي كان لي لسرور بيومه وذبياه.
وتوالت بشرى هواتف أنكار ولد المصطفى وهاك الهناء وتداعى إسرى ولولا آية منك ما تداعى أنبياء وغدا كل بيت نار وفيه. هنيئا به لآمنة القدر شرفت به حواء لحواء أنها حملت.
Sunana Fatima Lawal Aliyu Abubakar Isaka, wacce aka fi sani ta Sallah na Budu Siga. Shugaban makarantun matan aure na Kano State na Khadijat Islamiyya da ƙauyuka da reshen su gaba ɗaya.
Yau rana ce da ake tuna da fiyayyen halitta, me zaki ce?
Sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan shine wulidin mu na karo na 20 na 39 wanda muke yi. Muka fara tun na ƴan ƙananan muke tafi da shi makarantun mata auren nan, da su dai muke yin gama sabon makarantar nan sai dai ko mutuwa ko canjin guri. Matsayin ki, darajar ki da a makaranta za ki zama malama, shine kin samu babbar daraja. Muna yin maulidin annabi cikin farin ciki tara ba da neman komai ba sai neman yardar Allah. Za mu haɗu mu yi a tare mata zalla, a yi murna, a farin ciki, a raba abin da aka ci, a yi wannan karanta alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da tarihin haihuwa annabi da tarihin rayuwa annabi, tasowa annabi da duk da annabi yayi da auren annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abin da muke karanta kenan.
Akwai wanda ba sa bayyana farin cikin su ga wannan rana, me za ki tunatar da su?
Kowai sai in ce wallahi ba su ji daɗi ba. Eh, dan ko sarkin garin su ne aka ce ana masa happy birthday suke cewa ko me ko gwamnan garin ku in ka kira cewa za ka ɓoye ba na ba, to bare manzon Allah. An mu maulidin annabi mu ga wani cika a cikin alherin sa kullum muke gani, ci gaba muke gani, daraja muke gani, ɗauka muke gani. Haka ni da ban zaci akwai zai farin ciki da wannan annabi ba, ni da ban zaci akwai shi, ko akwai shi sai ce yayi asara.
To wani jan hankali zaki ga 'yan uwa mata da aka yi musu wa'azi wajen ganin sun ɗabbaka abubuwan da aka faɗa musu?
Alhamdulillah, gaskiya duk da aka yi wannan mukan samu nasara sosai ga mataye. Wa'azin yana shigar su, to sai da ka san har ka ɗan adam shi musamman ya mace tana buƙatar maimaita mata wa'azi akai akai saboda rauninta da Allah yi. Amma idan aka ce da ke sun zo gurare da yaro wannan wuri muna samun labaru masu kyau da daɗi wallahi, cikin farin ciki sake samun tarbiyya, ɗauka abin da ake gaya musu. Da yawa gaskiya mutanenmu masu ɗaukan abin da ake tarbiyyantar da su shine da haka ba ma jin wata matsala irin wannan.
To a ƙarshe me za ki ce?
A ƙarshe ne ƙasar mu addu'a, Allah ya taimake mu, ƙasar mu darajar ta ƙara fin haka, matsalar da ake ciki ta warware, halin rashi da ake gani Allah ya janyar da shi. Kuma ina kuma kira da dukkanin masu wadata, wani abu ne ya kamata su taimaka al'umma wannan tsakani, da taimake su da abinci. Abinci shi mutane suka buƙata, yanzu za a taimaka mutane abin da za su ci, wallahi za a zauna lafiya, cutuka za su ragu a wannan ƙasa tamu.